Jamhuriyar Chadi ta sanar da cewa za ta tsagaita yarjejeniyar tsaro da suka ƙulla da Faransa. Shugaban ƙasar Senegal ya sanarwa da kamfanin dillancin labarai cewa ya kamata Faransa ta janye sojojinta daga yankin Afirka. Aƙalla mayaƙa 400 ne suka miƙa wuya a jamhuriyar Nijar. To, kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment, sannan ku danna mana like. Ga cikakken labari. Shugaban ƙasar Senegal ya shaidawa kamfanin dillancin Faransa cewa ya kamata su janye sojojinsu daga yankin Afirka. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar Afirka ke shirye-shiryen murnar cika shekara 80 da kisan gillar da sojojin mulkin mallaka suka yi mata. Kisan gillar dai ya faru ne a 1944, yayin da sojojin mulkin mallaka suka yi wa sojojin Afirkan. Haka na Chadi ita ma ta sanar da cewa za ta kwance yarjejeniyar tsaro da ta ƙulla da Faransa. Sanarwar ta zo ne bayan da shugaban diflomasiyyar Faransa ya kai ziyara can ƙasar Chadin. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Ukraine ya yi Allah wadai da hare-haren da ƙasar Rasha ta kai wa ƙasar a yayin da ta jefa kimanin mutane miliyan 1 cikin duhu. 'Yan tawayen Siriya sun ƙaddamar da mummunan hare-hare a lardin Aleppo. Sun ƙaddamar da munanan hare-haren ne a kan dakarun gwamnati, hakan ya haddasa mutuwar mutane 130. To, kada dai ku sha'afa, kada ku manta ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment, sannan ku danna mana like, da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode, muna godiya.